أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Ya'yan uwa, a ci gaba da karatun wannan littafi namu na Ahadari, yau ma za mu ci gaba insha Allah kamar yadda aka saba. Za mu tashi a faslun fi bayani da ghusl, wato wannan fasali ne wanda zai mana bayani akan wanka. Sai ya ce su'al, tambaya, kan fara'idul ghusl, farillan wanka guda nawa ne? Zai ce jawab, amsa, fara'idul ghusli arba'a, wato farillan wanka guda huɗu ne. Na farko ya ce anniyatu inda shiru, yin niyya kafin farawa, lokacin da za a fara kenan. Sai na biyu ya ce walfauru, da kuma gaggautawa, waddalku, da kuma cuccuɗa jiki, wal umum, da kuma game jiki da ruwa. Sai na gaba ce su'al, tambaya, kam sunanuhu, sunnonin safa guda nawa ne? Sai ce jawab, amsa, sunanuhu khamsa, sunnoninsa guda biyar ne, wato sunnonin wanka guda biyar ne. Na farko ya ce ghasalul yadaini ilal ku'aini kal wudu, wato wanke hannaye zuwa gaban hannu yayin farawa. Sai na biyu ya ce wal madmadatu, da kuskuren baki, wal istinshaq, da kuma sheƙa ruwa. Sai na huɗu ya ce wal istinthar, da kuma face ruwa ɗin. Sai ce wa ghaslu simaghil udnain, da kuma wanke ramin kunnuwa, wato ramin kunnuwa. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hiya simaghul udnain, menene wato shi wannan rami na cikin kunne, wato menene wato ramin kunne din? Sai ya ce jawab, amsa, wahiya thuqbatu dakhilatu fi ra'si, wato wani rami ne wanda yake ya shige har zuwa cikin kayi, har zuwa cikin kayi, wato yana misalta yadda ramin kunne yake kenan. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, hal yajibu ala sahfatil udnaini shay'un, shin akwai za a ya wajaba a wanke wato fatun kunnuwa, wanke fatun kunnuwa? Sai ya ce jawab, amsa, wa amma sahfatul udnain fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. Yace wanke wato shi fatun kunnuwa din wajibi ne shi ma a wanke zahirinsa da baɗininsa, wato cikinsa da wajensa. Bayan an wanke, an sa yatsa a cikin ramin kunnen an wanke, sannan kuma za a wanke shi fatun kunnuwan ma na cikinsa da wajensa duka za a wanke. Shi yasa ya ce zahiriha wa batiniha, cikinsa da wajensa duka za a wanke fatun kunnuwa din kenan. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, kan fadailul ghusl, wato mustahaban wanka guda nawa ne? Sai ce jawab, amsa, wa fadailuhu sab'atun, wato mustahaban wanka guda bakwai ne. Na farko ya ce albida'atu bi ghaslin najasa, wato farawa da wanke najasa. Sai na gaba na biyu ya ce thumma zakar, sa'an nan kuma mutum ya wanke zakarinsa. Fa yanwi indahu, sa'an nan ya niyya a wannan wurin din. Thumma a adha'il wudu'i, sa'an nan gaɓoɓin alwala, marratan marratan, wato sannan wanke gaɓoɓin alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya kenan. Yana daga cikin mustahabai shi ma. Sai na huɗu ya ce thumma a'la jasadihi, sa'an nan kuma a wanke maɗaukakin jiki. Sai na biyar ya ce wa tathlithu ghasalin ra'asi, sa'an nan da wanke kayi so uku. Za a wanke kayi so uku, shi ma yana daga cikin mustahaban alwala, mustahaban wanka. Sai ce wa taqdimu shiqqil jasadil ayman, sa'an nan kuma da fara gabatar da tsagi na dama, fara gabatar da tsagi na dama, shi ma daga cikin mustahaban wanka. Sai ce wa taqlilul ma'i alal a'dha, sannan da karanta ruwa kuma a bisa gaɓoɓi, wato ba zai zama a ta ɗiban ruwa mai yawa saboda don za a yi wanka ba, za a taƙaita ruwan ɗin, shi ma yana daga cikin mustahaban wanka. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya, ma hukumu man nasiyar lum'ata au udwan min ghuslihi, menene hukuncin wanda ya manta lum'a a wankansa ko kuma wani gaba Daga cikin gaɓoɓin wanka ɗin, menene hukuncin wanda ya wannan mantuwan? Sai ce jawab, amsa: wa man nasiya lum'atan aw udwan min ghuslihi, na'am, badara ila ghaslihi hina tadhakkurihi walau ba'da shahrin. Wato wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya manta wato lum'a, aw udwan, ko kuma wata gaba, min ghuslihi, daga wankansa, badara ila ghaslihi, wato zai wanke wannan wurin, wato zai juyo zuwa wanke wannan wurin din, ko kuma zai dawo zuwa wanke wannan wurin din, hina tadhakkurihi, a yayin da ya tuna, a lokacin da ka tuna a take sai ka yi ƙoƙari sai ka wanke, walau ba da shahrin, ko da kuma ya kai wata ne, ko da ya kai wata kai wanka sai ka tuna, to za ka wanke wannan gaba din, malai ce. Sai na gaba ce su'al, tambaya: hal yu'idu ma salla qabla dhalik? Shin mutum zai rama sallan da yayi, wato sallan da yayi bayan yayi wankan sannan kuma ya manta lum'a, to he zo ya tuna ya wanke wurin, so zai rama kuma sallan da yayi? Sai malai ya ce jawab, amsa: wa ada ma salla qablahu, zai rama sallan da yayi kafin nan, zai rama sallan da yayi kafin tunawansa din, ma'ana zai rama sallan da yayi da wankan da yayi bayan ya manta wani gaba ko kuma lum'a din, zai rama wannan sallan bayan ya tuna ya wanke, sannan kuma zai rama sallan da yayi. Na'am, sai na gaba ya ce su'al, tambaya: kaifa in akharahu ba'da dhikrihi? Menene kuma kaifa in akharahu, to menene kuma zai faru idan mutum ya kasance wato ya jinkirta, ka tuna sai kuma ka jinkirta, ba'da dhikrihi, ka tuna da cewa ga lum'a ko kuma wata gaba baka wanke ba a wankanka, sai kuma ka yi jinkiri bayan a can gaba ya ce mana ka gaggauta wanke wurin, to menene kuma idan ka yi hukuncinka idan ka yi jinkiri? Sai ce jawab, amsa: wa in akharahu ba'da dhikrihi, idan mutum ya jinkirta bayan kuma ya tuna, batala ghusluhu, wato wankansa ya ɓaci. Ka tuna da wannan gaba ɗin ko lum'a ɗin, sannan kuma ka wanke, ka ƙi wankewa, kana ta wasu harkokinka, ka jinkirta ya ɗauki wani tsawon lokaci, to mala ya ce wannan wankan da ka yi fa ya ɓaci, sai dai ka sake wankan kenan gaba ɗaya. Sai na gaba ya ce su'al, tambaya: kaifa in kana al'udu aw lum'a fi a'dha'il wudu? To menene kuma hukuncin, menene hukuncin wanda yake wato manta lum'a din, a udhun, gaba, wani gaba, awil lum'ata, ko kuma wato lum'a din, fi a'dha'il wudu, a kuma gaban alwala, wato gaban alwala ne. Can a baya wani gaba ne wanda ba gaban alwala ba ko kuma lum'a yayi magana akai, yanzu kuma yana magana akan menene kuma hukuncinka idan ka manta wani gaba, wato lum'a din, amma lum'an akan gaban alwala. Wato kamar yadda ya ce za ka yi alwala so ɗaɗɗaya so ɗaɗɗaya a can sama, sannan sai ya ce to a gaban alwalan sai ka manta wani lum'a ko kuma ka manta wato wurin, wato gaban alwala ne a wurin lokacin game jiki da ruwa kenan, bai samu ruwa ba, bai samu ruwa ba gaba ɗaya, ko kuma wani yanki daga gaban bai samu ruwa ba, menene hukuncinka? Sai ce jawab, amsa: fa in kana fi a'dha'il wudu, idan ya kasance gaba ne na alwala, na'am, na'am, wasadafahu ghaslul wudu'i ajaza'ahu, idan ya kasance wannan wuri gaban alwala ne sai ka manta lum'a wurin ko kuma ka manta shi gaba ɗaya, malai ya ce to alwalan da kai din wato ya isar maka, ko da a wurin game jiki da ruwa bai samu ruwa ba, ko kuma wani yanki na gaban alwalan bai samu ruwa ba, amma tun da ka wawwanke shi a lokacin da kake ka fara wanka, to wannan ya isar maka. To a nan za mu dakata insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.